Musamman a mazaɓar kuma Iso a kuma unguwar Ciranci, inda yake shine mahaifata, ita ce kuma mahaifar ɗan takarar a jam'iyyar Kwankwasiya masu kayan gwari, wato Abba Yusuf Kabir. Abin da yake faruwa abubuwa ne marasa daɗi, kuma muna gan an ci gaba da haka za a samu matsala a cikin siyasar jihar Kano baki ɗaya. Saboda shi wannan ɗan takara na jam'iyyar masu kayan gwari ya karɓi gidan, ya rushe gidan mahaifinsa, gidansu na gado, ya mai da shi sansani inda ake tara 'yan daba da makamai da barayi a ciki. Kuma ana samun matsaloli, ake shan ganye da diloli masu sai da ganye a wajen. Maƙota da mutanen unguwa sun yi sun yi don a gyara wannan abu, amma abin nan ya faskara. Don haka muke kira ga jami'an tsaro cewa lallai a bincika abubuwan nan. Kuma a jiya an samu labari mara daɗi cewa an kuma yin kisan kai a wajen. Wannan shine na uku a iya sanin ana kashe mutum a junansu in sun sha ganye, ko ana rigimar ganye, ko ana raba kayan sata. Don haka lallai hukumar 'yan sanda su bincika wannan abu. Kuma mu ma a jam'iyyance ba za mu bar wannan abu ba, za mu yi ta bin wannan abun har sai an tabbatar an bi haƙƙin mutanen da ake kashewa. Kuma muna zargin cewa ana ajiye makamai saboda shirin yaƙin neman zaɓe a cikin wannan gida. Kuma inda aka sa wannan gida waje ne da bai dace da harkar siyasa ba. Gida ne a cikin lungu inda baya fita a cikin mutane, cikin 'yan uwansu. Kullum ana shan ganye, ana cin mutuncin mutane. Masu unguwa sun yi, mai unguwa ya yi ƙoƙari, maƙota sun kai ƙara, amma har yanzu 'yan sanda sun ƙi saboda shi ya isa, yana ganin isasshe ne. Saboda haka ba za mu bar wannan ba. Kuma lallai ai muna tsawatarwa, lallai ai wani abu a kai. In ba a yi wani abu a kai ba, jam'iyyar mu da mu ba za mu bari ba. Saboda haka kullum ana samun matsala a unguwanninmu, ana shan ganye, ana ƙwacen waya, ana cin mutuncin mutane. Wannan muna ga mutumin da yake son ya jagoranci al'umma bai kamata ya yi sansani inda za a ringa shaye-shaye ana cin mutuncin mutane ba. Kuma muna so mu tabbatar da mutane, mutane masu zaman lafiya, kuma mutane masu ɗa'a. Mun fito da gidaje masu mutunci. 'Ya'yanmu ko taba ba sa sha. 'Ya'yanmu 'ya'ya ne masu mutunci, masu daraja. 'Ya'yanmu karatu suke yi, amma ba irin 'ya'yan shugabanninsu ba, irin 'ya'yan Kwankwaso da 'ya'yan Abba da suke shayen maye, suke shan maye, suke tangaɗi, suke sace-sace. 'Ya'yanmu 'ya'yan mutunci ne, 'ya'yan daraja ne. Saboda haka duk wanda yake tan 'ya'yanmu suna cikin wannan harka, mu 'ya'yanmu ba sa siyasa, kuma ba sa cikin siyasa, kuma ba sa shaye-shaye. 'Ya'yanmu ko taba ba sa sha. Amma ina tabbatar muku duk shugabanninsu ba wanda ɗansa baya shan ƙwaya ko ganye. Wannan muna da tabbas, kuma wanda yake ganin ba daidai ba ne ko mun masa ƙazafi ya kai mu ƙara. Salamu alaikum.
To, shugaban jam'iyya, yanzu wannan magana da kai kana so, me kake so ka gaya wa su jami'an tsaro kenan? Takamaimai kake so ka ja hankali su kansu da jami'an tsaron?
A magana ta abu biyu ne. Ina so jami'an tsaro da kuma al'umma. Jami'an tsaro su ɗau mataki akan irin abubuwan da suke faruwa. Bai kamata a ƙyale gida kawai an ajiye shi ana shaye-shaye, ana ajiye ɓarayi, ana kisan kai, ana kashe mutane a gidan nan. Wannan kamar da na faɗa shine kisa na wanda aka jiya na uku. Ga shi na a cikin social media za a ga hotunan yaran da aka kashe, duk nan suke taruwa suke. Saboda haka kullum sai an kashe mutane sannan za a ɗauki mataki. So jami'an tsaro muna so su ɗau mataki lalle a hana wannan a ɗau. Kuma mai gidan nan lalle a kira shi aji mai isa ya saka wannan gidan ake yin wannan. Kuma a binciki gidan nan, a je a caje gidan nan da ɗakunan suke cikin gidan nan. Muna zargin akwai makamai, akwai kayan maye a ciki. Sansani ne na ɓarayi wannan gida. Na biyu kuma muna so al'umma su gane wa'annan mutane ba jagorori ba ne, bai kamata a ba su shugabancin al'umma. Mutane suke iya gina gidaje su saka mutane suna koya 'ya'yan mutane shan ganye don nasu yaran sun ɓaci, don kowa ma ya ɓaci. Muna ga wannan ba daidai ba ne.
To, Honorable, bayananka sun tabbatar da cewa tsawon lokaci ana gudanar da waɗannan matsaloli da kake zargi ana aikatawa a mazaɓarka. Wani zai yi tambaya ce, ganin matsayinka a gwamnati, ba a ga kamar da sakacinku wajen faruwar waɗannan al'amura ba tsawon lokaci ba ku ɗauki wani mataki ba sai yanzu kake kuka?
To kamar da na faɗa, mai unguwa da makota sun yi kuka, mu ma mun yi, an yi magana. Ai abin ne ya kai ya kamata mu gaya wa duniya mun kai ƙara wajen 'yan sanda. Ina so in za a iya tunawa, sati 2 ko 3 da ya wuce an yi rigima har sun ji wa yara, sun yanyanki yaranmu, sun yayyaga mana banoni, sun yanyanki yaranmu. Akwai wani yaro da ake shi ya gagaru kowa, ana ce masa Hassan, shi agola ne a gidan su shi abban shi ne dilar sai da ganyen nan da kuma 'yan sanda sun sani. Mun rubuta, mun kawai 'yan sanda, mun kai CID, amma har yanzu ba a yi wani abu a kai ba. Mun kai ƙara abban da shi da duk wanda suke taimaka akan wannan, mun rubuta a rubuce, mun kai CID, amma har yanzu ba a yi wani abu a kai ba. Don haka idan ba a yi wani abu a kai ba, za mu ga AI, za mu ga IG. In IG bai ɗau matsayi a kai ba, za mu tafi kotu.
Na ce wannan ba za a yi editing ba na wannan.
Nan Ya za a yi ya tara.